Huwa mazhabu ahli wahdatul wujud. Irin wannan fassarar to ita ce shine tafarki na ma'abutan cewa samuwa guda ce. Wa huwa mazhabu ahli wahdatul wujud. Irin wannan fassarar to ita ce tafarki, ita ce hanyar masu cewa samuwa guda ce. Allazina hum akfaru ahli al-ard, wa'anda su ne mafi kafircin mutanen ƙasa, ma'ana su ne waɗanda suka fi duk waɗanda suke doron ƙasa kafirci. Irin wannan ma'anar, ko mu ce irin wannan fassara, cewa duk abin bauta Allah ne, duk wanda an ka bauta ma Allah an ka bauta ma, duk abin da an ka bauta ma Allah an ka bauta ma. Malai ce maka to wannan tafarkin 'yan wahadatul wujudi ne, masu cewa samuwa guda ce. Ina ma'anar samuwa guda ce? Babu wani mahalicci da halittu, ba wani ubangiji da bayi, komai da kowa Allah ne. Shine wahadatul wujud, samuwa guda ce. Ba a cewa ga bayi sannan ga mai bayi, ba a cewa ga masu bauta sannan ga wanda ake bauta mawa, ba a cewa ga halittu sannan ga mai halittun. Su a wurin yan wahadatul wujud duk samuwa guda ce. Don shi ake kiran su wahadatul wujud, ake kira aqida su wahadatul wujud, samuwa ɗaya ce. Shine ma'anar abin. Ba maganar ga Allah ga bayi, komai da kowa Allah ne. Allah madaukin sarki ya tsare. In ka ɗauki wannan, kaga ka faɗa wannan hanyar. Masu wannan aƙidar, aƙida ce ta gulatu sufiya, hanya ta farki na sufaye na ake samun irin wannan aƙidar, cewa samuwa guda ce. Hanyar sufaye ake samun wannan, kamar yadda yake cikin littattafansu fiye da a ƙirga. Kowace ɗariƙa daga cikin ɗariƙoƙi na sufaye, ka dibi littattafansu, za ka samu wannan, za ka samu ire-iren waɗannan maganganu da waɗannan rubuce-rubucen. Sannan in kana sauraren malamansu, za ka ji suna waɗannan maganganu. In kana sauraren ɗalibansu da muridansu, za ka ji suna irin waɗannan maganganu. Allah maɗaukin sarki ya tsare. Ba dukkanin sufaye suke da wannan ba, amma dai a hanyar su ake samu, don hanyar 'yan sunna da jama'a ba a samu, amma a hanyar sufaye ake samun gulatu waɗanda suka zurfafa, sun kauce gona da iri, sai a ce maka komai da kowa Allah a gaske. In ka tsaya rabewa, sai a ce to kai mushriki kake, kai baka kaɗaita Allah. In ka ce wai ga Allah daban ga bayi daban, sai a ce to ka mai da al'amura, ka mai da samuwa ta zama biyu. Amma in kai da komai da kowa ɗaya ne, sai a ce yauwa, kai muwahhidi ne yanzu, kai mai tauhidi ne, ka kaɗaita Allah ke. Wannan kafirci ne. Ka ji abin da malai faɗa tun inda muka yi cewa da muka yi kafirci ne. To yau kaga gaban mu gashi malam ya ce wannan tafarki na wahdatul wujud, kafircin su ya yi kafircin duk waɗanda a doron ƙasa. Ka lura, ga littafi nan gaban ka, ba Najeriya aka rubuta shi, daga Saudiya ne. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu.